Yace da babana da babanka suna wuta. Mu mun karanta wannan, mun yi imani da shi, kuma karatu ya zo kai kuma mun karanta. Abinda magabata suka ce shine in karatu ya zo kai a karanta. Me laifin Malam Musa Luko dan karatu ya zo kai ya karanta? Mu ma karatu ya zo kai mun karanta. Duk abin da baka yi ba, Allah ya tsine maka albarka. Wannan shine. Duk wanda ya rangwantawa hadisan Annabi dan sun saba wa son zuciyarsa, Allah ya la'ane shi, Allah ya tsine masa. Ka jima baka ɗauki mataki ba, ka jima baka je kai ƙara ba. Wani mutum ne kala ya ce, "Ya Rasulallah." Wannan mutumin ya ce, "Ya manzo Allah." Ga hadisin a Muslim, hadisi na 203. An gane? Yace, "Ya Rasulallah," ya ce, "Ya manzo Allah, aina abi, ina babana?" Kala, sai Annabi ya ce masa, "Finnari, babanka na wuta." Falamma qaffa da ahu, lokacin da mutumin nan ya juya baya, ya juya yana tafiya, da ahu, sai Annabi ya kira shi. Fakala, sai ya ce masa, "Inna abi wa abaka finnari." Yace da babana da babanka suna wuta. Mu mun karanta wannan, mun yi imani da shi, kuma karatu ya zo kai kuma mun karanta. Abinda magabata suka ce shine in karatu ya zo kai a karanta. Me laifin Malam Musa Luko dan karatu ya zo kai ya karanta? Mu ma karatu ya zo kai mun karanta. Duk abin da baka yi ba, Allah ya tsine maka albarka. Wannan shine. Duk wanda ya rangwantawa hadisan Annabi dan sun saba wa son zuciyarsa, Allah ya la'ane shi, Allah ya tsine masa. Ka jima baka ɗauki mataki ba, ka jima baka je kai ƙara ba, ka jima baka je kai ƙara ba, ka jima baka je kai ƙara ba. A lokacin da a jihar Kano Alkarmawi ya bayyana cewa Annabi raƙumi ne, me yasa ba ku tada hankali ba? Me yasa? Ga Alisi yana fitowa yana ce shi Allah ne, yana tabbatar da Allantaka wa Shehu Inyasi. Ga Mansur Kaduna ya kira Annabi da hankaka. Me kuka yi? Munafukai, zindiƙai. Saboda haka karatu ya zo kai za mu karanta. Duk wanda ya fasa halatta jinin mu, Allah ya tsine masa albarka. Wannan shine. Kuma wannan hadisin ba fa Imam Muslim ne ba ne kawai ya rawaito. Ka zo cikin Abu Dauda, ka zo cikin Sunan Abi Dawud. Kaga a cikin Sunan Abi Dawud a hadisi na 4710 da wato ainihin da 18 da 17 ko da 18 da 18, hadisi na 4718 gashi nan ya ce, "Haddathana Musa bin Isma'il, haddathana Hammad an Sabi an Anas anna rajulan qala ya Rasulullahi." Ce wani mutumi ya ce, "Ya manzon Allah, aina abi, ina babana?" Kala ya ce, "Abuka finnari." Annabi ya ce babanka yana wuta. Falamma qaffa, lokacin da ya juya baya, kala, sai ya ce, "Inna abi wa abaka finnari." Da baban da baban su suka wuta. Haka Annabi ya faɗa. Ga hadisin nan ina, ga sha Abu Dawud, ga sha Muslim, sama da shekara 1000 da wani abu da suna nan. Yau ka zo ka ce ba za mu karanta ba dan muna tsoron ka, wai kai dan ka mana shiri, wai dan wai kar ka ce wai za ka fito ka ce makiyan Annabi ne mu. Ka jima baka faɗa ba, Allah ya la'ane ka idan baka faɗa ba. Allah ya tsine maka da kai da shehunka. Kun jima ba ku je kuka faɗa ba. Duk matakin da ba ku ɗauka ba, kun jima ba ku ɗauka ba. Bari ka ji Annabi me malamai suka faɗa ƙarƙashin sharhin wannan hadisin. Ga magana na Ibnu Asakir, ga maganganu na malamai da yawa. Yace fihi anna man mata fil fatrati ala ma kanat. A wannan a sharhin Sunan Abi Dawud kenan, nawa ne na Almuwagadar Kafuri da yake faɗa, yake cewa, ya ce abin da yake tabbatacce, ya ce fihi, a cikin wannan akwai maganar Imamu Nawawi, ya ce fihi anna man mata fil fatrati ala ma kanat alaihi al arab, duk wanda ya mutu akan irin abin da Larabawa suke kai, ba addinin Annabi Ibrahim ba, min ibadatil awthani, na wato ainihin bautan gumaka, fa huwa min ahlin nari, yana cikin yan wuta. Walaysa haza mu'akhazatun qabla bulugi da'wa, sai dai wannan abun ba a kama su da shi, duk wanda da'awan hakan bai kai masa ba, bai da laifi. Fa inna haula'i qad balagathum da'wat Ibrahim, wa'annan da'awan Annabi Ibrahim ya kai musu, wa gairihi, da wacinsa, min al-anbiya'i, na annabawa, salawatullahi ta'ala wa salamuhu alaihim ajma'in. Yace wa kullu ma warada bi ihya'i walidayhi sallallahu alaihi wasallam, duk labarukan da suka zo akan cewa Imam Suyuti ya je ya ebo su tarkace na ƙarya, ya ce wai an rayar da iyayen Annabi Muhammad kuma ya musuluntar da su, ya ce wa imanihima, da imanin su, wa najatihima, da tsiran su, aksaruha mawdu makzub muftara, wallahi ƙarya ne, kirkirarru ne, wallahi ba gaskiya ba ne. Kar mu karanta saboda muna tsoron ka.
Kai haba, a cikin littafin ku Jawahirul Ma'ani akwai inda yake tabbatar da kowa Allah ne, kuna karantawa, ga ɗaliban ku suna yaɗawa. Mu zo mu karanta abin da Annabi ya faɗa, ka ce baka gane ba. Dama ba so muke ka gane ba, a'a, so muke mu gaya maka. Yawa, kaɗan daga cikin fa'idan sanin wannan shine adalcin musulunci. Adalcin musulunci, rashin ɓoye gaskiya da Annabi baya yi, ko akan kansa ne sai ya faɗa. Amma da yake tantiran jahilai ne ku. Yawa, to wannan ba shi ba ne a gaban ku. Imamu ya ce saboda haka ya ce wa ba'daha da'if jiddan la yasihu bi hali littifaqi a'immatul hadis ala wad'ihi. Wallahi hadisan ba su inganta ba, da ifai ne, wasu ma mawdu'ai ne. Kaddaru Qutni ya rawaito, Khatib wa Ibn Asakir wa Ibn Nasir wa Ibn al-Jawzi wa Suhaili wal Qurtubi wa Tabari da sauransu. Yace wa Fatuhuddin ibn Sayyid an-Nas wa Ibrahim al-Halabi wa jama'a kad basata al-kalam fi adami najati al-walidaini. Sun yi bayani akan cewa lalle iyayen nan guda biyu ba za su tsira ba. في رسالة مستقلة، والعلامة علي القاري في شرح الفقه الأكبر وفي رسالة مستقلة، ويشهد لصحة هذا المسلك، هذا الحديث صحيح. Da yake bayani haka haka sai ya ce amma wa Shehu Jalaluddin Suyuti, Imamu Suyuti, khatibul layli, mai eban taccen dare da rana, shi ne ya zo ya ce karkala fata fas, ya saba wa manyan manyan malamai wal ulama fas, malamai na hadisi al muhaqqiqina, wa asbata lahum al iman, ya tabbatar da cewa wai iyayen Annabi suna da imani, wan najat, ya tabbatar musu da tsira. Wallahi tallahi wannan magana daga aljihun sai fito, ba maganar Annabi ba ne. Ina fata an gane. Saboda haka duk wanda suke magana akan tsiran iyayen Annabi, wallahi suna magana ne akan son zuciyarsu. Kad yutlaq alal ammi, wanda suke magana kan cewa wannan magana na inna abi za a iya sakewa akan baffan Annabi, kad rabba rasuluhu, hakika ya wai saboda mene ya raina Annabi, ya ce wannan maganan kalamun da'ifun batilun, magana ne wanda yake gurbacacce, lalacecce, mai rauni. Ko baka gane ba? Yawa, wannan kenan. Yace saboda haka maganan da yake tabbatacce, duk hadisan da kusan suka zo akan wannan ma, ya ce da'ifai ne, mawdu'ai ne. Wannan kenan. Yace saboda haka abin da yake tabbatacce shine wannan hadisin ya inganta, kuma abu ne wanda ya tabbata. Idan karatu ya zo kai, abin da malamai suka fitar suka ce shine idan karatu ya biyo kai a karanta. Malam Musa Lukuwa, Allah ya saka masa da alkhairi, karatu ya biyo kai kuma ya karanta. Yawa, ya rage ne ka ɗauki mataki akan mu, za mu ɗauka akan ka. Yawa, shi ne kawai gaskiyar magana. Babu wani ɗan bid'a da ya isa mana barazana ko ya buɗe mana idanu akan wannan, babu shi. Mutane masu ce Allah uku suna nan suna faɗa. Mutane masu ce ba su yadda da annabin ba suna nan kuma suna rayuwa. Kuma mu mu zo muna karanta abin da annabin ya faɗa, ka ce ya saba wa tunaninka, ya saba wa kwakwalwanka, saboda haka ba za a karanta ba. To ga mu ga ka, kura ta ci kure. Yawa, wannan shine gaskiyar magana. Ba wani mutumin da damu lallabe shi, babu wanda za mu lallabe shi akan gaskiyar da muka santa gaskiya ce, ba wanda za mu lallaba. Wannan shine gaskiyar magana. Ina fata an gane, an ji wannan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, ya ce ana Muhammadu Abdullah wa rasuluhu, ya ce ni Muhammad ne kuma bawan Allah kuma dan aikansa. Wa ma uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati allati anzalani Allah. Yace bana so ku daga ni ku kai ni mataki wanda mene Allah madaukakin sarki bai kai ni ba. Kariha sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya kyamata ayyam da huhu bi hazihi alfas, su masa yabo da irin waɗannan lafuzza. Huna hahum an zale, sai dai ya hana su akan haka. Ba a faɗan abu sai abin da Annabi ya faɗa. Ko baka gane ba? Ba ka fito aka ce mana shi ɗin babba ne ɗan babba sai idan annabin ya faɗa. Annabi ya faɗi babba ɗan babba, wane ne shi? Yusuf. Hadisin Abu Huraira ya tabbata, ce innal karima ibn al karim ibn al karim ibn al karim, ya ce Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Kaga babba ɗan babba jikan babba kenan. Amma Annabi ya hana ka ce masa babba ɗan babba, saboda shi ya faɗa da bakinsa, kuma maganarsa ba sa cin karo da juna. Ai ya riga ya faɗa, ya ce ga matsayin iyayensa, kuma sannan ya sake fitowa kuma ya ce su manya ne. Ba zai faɗa haka ba, saboda maganganunsa ba sa cin karo da juna. Ana fahimtar wannan magana? Yawa, malam baka sani Mu fa gar to gar muke gaya ma wannan magana. Yawa, shine gaskiyar magana kawai. Duk abin da za ka yi, ka je ka yi. Yawa, duk wanda ya ragar mana ma, Allah ya tsine masa albarka. Ana shi da kuma ana shi. Wannan dalilin ya saka